Jama'a, ga wani ɗan Najeriya ya yi magana. Yace al'ummar Najeriya wasu da suke ziga Bola Ahmed Tinubu cewa ya je ya yi amfani da ƙarfin soja a Burkina Faso domin ƙwato jirgi da kuma mutanen da suke cikin wannan jirgin. Yace babban kuskuren da za ku tafka shine wannan, ku yi amfani da ƙarfin soja. Yace za ku iya je ku kai hari, amma yace rigima za ta dawo ne cikin ƙasar Najeriya. Sannan kuma ya ci gaba da cewa wannan rigima za ta iya yin silar cewa Bola Ahmed Tinubu za a ƙwace mishi mulki har cikin garin Abuja. Da a ce mu ne muka faɗa haka, da an ce mun yi son rai. Amma mun sha gaya muku cewa idan Najeriya za ta ce ta yi amfani da ƙarfin soja, ko kuma in ce ECOWAS, wallahi ba za ku gane komai ba. Mutane masu hankali su ne suke ga irin ci gaban da ƙungiyar AES take yi a ɓannan makamman yaƙi. Amma illiterate wanda bai san komai ba shine zai gani cewa a ai ba komai, ƙasa uku kawai, ai ba komai ba. Wallahi dama na taɓa gaya muku, babban kuskuren da Najeriya za ta aikata shine ta ce ta yi amfani da ƙarfin soja. Wallahi ba abin da za ku gane. Yanzu wannan magana a ce mu ne muka yi ta sace muna son mun yi son rai. To dan Najeriya ya faɗi wannan magana. Ni na ce muku ku bi ta hanyar diplomasiya a baku kayan ku, ku karɓi laifin ku a baku kayan ku. Shi ne kurum. Yawa, amma kama a hukunta su, a hukunta su. Amma idan kun ce za ku yi amfani da ƙarfin soja, ga hanya nan. Mu ba za mu ce mu kakkuyi ba, amma ga hanya nan. Ƙasashen AES ne suna nan a shirye suke, a shirye suke sab da kowace irin barazana, amma ta bakin mutum ne, amma ta bature ne. Ku ga mana ra'ayin ku a comment section. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan Nijar, da fatan kowa lafiya. To masha Allah. Ku yi like wannan bidiyo, ku yi share sosai saboda ta kai inda muke son shi zo. Ina suke yan Najeriya? To su fito, ga wani wanda mai hankali a cikin su ya yi magana. Wannan mutanen kudu ne, ya ce idan Tinubu kuskura ya ce shi taken Burkina Faso, a shi ce da AES, ya ce to shi tabbatar da yaƙi ne wanda idan an fara shi ba za a taɓa bari ne ba shi an ji sai da kujerar mulkin shi ta Abuja. In kunne ya ji, jiki ya tsira.
Sojin sama na Najeriya yana kan hanyarsa ne ta zuwa Portugal.
Lisbon kenan. No.
Yana kan hanyarsa ne ta zuwa Portugal, kuma ya kasance Burkina ta kasance hanyarsa ta wucewa. Kamar yadda shi mai magana da yawun rundunar sojin sama Air Commodore Ehimen ya tabbatar wa manema labarai.
na ƙasa.
Kuma jirgin yana ɗauke ne da fasinjoji wanda suka ƙunshi mutum 11 alal akalla. Kuma a cikin sanarwar da aka bayar an nuna cewar kamar tilasta wa jirgin aka yi, mahukuntan Burkina tilasta wa jirgin suka yi ya sauka a ƙasar ta gaggawa, saboda ya zo wucewa zai ƙetare sararin samaniyar su kamar yadda suka zarga ba bisa ka'ida ba.
ta gaggawa Wato yanzu maganar da muke magana, abinda muke batu a nan, da suka tilasta wa jirgin ya sauka, emergency landing da ake kira. Yanzu hukumomin Burkina Faso, a yadda labaran ya nuna, sun yi impounding din jirgin ne yanzu.
An yi impounding ɗinsa, wato yana can a filin tashi da saukar jirage na Burkina Faso.
A ƙarƙashin ikon su hukumomi.
A ƙarƙashin ikon su hukumomi.
Ita wannan abin da nake gani, DJ, wani abu ne wanda yake amfani da diplomasiya ne kawai zai sasanta.
To, tun da amfani da diplomasiya ne zai sasanta, mu koma ga salsalar abin da ya sa hakan ta faru.
Kwarai da gaske.
Tunda ai kusan duk da dai ana ganin ba uwar mu ɗaya uba kowa da nasa, to amma dai akwai yan uwantaka ta kasancewa mun fito ne daga yanki ko kuma nahiya guda. Tsakanin Najeriya da Burkinar takin kaɗan ne.
Kwarai da gaske.
To amma ana yin itifakin cewar wancan matsayi na aware da Burkina da Mali da Niger suka aura shine mujazar wannan yassa to kasa katsi da
Wanda da babu wannan matsalar, da watakila ita wannan mako da ta faru ba za a ji ba.
Shine.
Da ana ɗanyen ganye kuma dama ai irin matsalar da aka samu yanzu, kin ga duk abin da aka ce ya faru.
Da sunan takaddama tsakanin Najeriya ko da Mali ko da Burkina Faso ko da Nijar, babban abin da masu tunani za su kawo shine zaman doya da manja da yanzu ya kasance ake da waɗannan ƙasashe wanda da duk mambobin ECOWAS. Kuma idan aka duba yanayin yadda aka samu juyin mulki wanda soja suka karɓi gwamnati a waɗannan ƙasashe, abu ne wanda bai yi daɗi ba, musamman rashin daɗinsa kamar yadda gwamnatin Najeriya na ɗaya daga cikin waɗanda suke kan gaba a ƙarƙashin ikon ECOWAS na ganin cewa abin da ya faru ba abin da ya kamata ya faru ba ne ba. Su kuma gwamnatin Burkina Faso, in ma har da akwai kutsen da aka yi ba bisa ka'ida ba, wanda kuma yana da buƙatar fito da hujjoji masu ƙarfin gaske wajen tabbatar da cewa an yi ba bisa ka'ida ba ne, an yi wani tactical error ne da ake faɗa. Kin san za a iya samun wannan tactical error. Ai kamar lokacin combat ne, idan ana yaƙi za ki ga akwai abin da ake kira friendly fire. Daga lokacin da aka ce an haɗa gangan kan waɗansu ƙasashe suna yaƙi akan wani abu guda ɗaya, to a ƙasashen da suke musamman peacekeeping post ta tsaka, to kin ga friendly fire ne irin wannan abubuwan a military terms kamar yadda suke faɗa. To idan aka duba za a ga cewa in dai ba tactical error ɗin ba ne, ko ma menene dalilin, to wani abu ne wanda yake da buƙatar kwakwarin bincike. Kuma duk da akwai matsaloli na zaman doya da manja, dole ne diplomasiya sai ta yi aiki. Yau ko da babu dangantaka ta alakar diplomasiya tsakanin Burkina Faso da Nigeria, to diplomasiya ta ba da dama a bi ta kan kuma abokan ɗasawar Burkina Faso don duba lamuran ta yadda ya faru, su zama mediators waɗanda za su shiga tsakani a gano bakin zara. Saboda shi dama a duk airspace na duniya na kowace ƙasa, kamar yadda aka sani, yana da wannan kariya ta kan cewa ba wata ƙasa da wani jirgin wata ƙasa zai, ko na fasinja ko na soji, da zai shiga cikin airspace ɗinka ba tare da izinin ka ba. To wannan abin da ya faru abu ne mai sarƙaƙiya wanda ya yi wuri dukkan wani mai bayani ya yanke hukunci. Hukumomin da abin da ya shafa da wanda wannan abin ya shafe su kai tsaye su ne za su fito da wani kwakwaran bayani, a yi bincike, gwamnatin Najeriya ta fara ta yi magana, saboda wani abu ne wanda ya faru a gida, tunda a Horn of Africa ne. Kuma duk wasu abubuwa da suke faruwa irin waɗannan abubuwa ne waɗanda yake ana iya samun su, kuma ayyuka na tsautsayi, ko na yin shi da gangan ko na yin shi ba da gangan ba, babu abin da zai iya fayyacewa sai ƙasashen da abin ya shafa sun magantu a official levels ɗinsu. A matsayi na shugabanci, a tsaya a duba, a tattauna. Gwamnatin Burkina Faso ta tsaya ta yi kwakwaran bincike ta gaya aka yi abin ya faru. Ita kuma gwamnatin Najeriya ta tsaya ta fito da wata matsaya wadda za a gamsar da duniya da su kansu mutanen Burkina Faso cewa Nigerian government, gwamnatin Najeriya, ba ta da wani intention, ba ta da wani niyya na ta kutse a cikin sararin saman ƙasar Burkina Faso. Don haka jan aiki ne guda biyu da ya shafi waɗannan ƙasashen ta fuskar diplomasiya. Amma yanzu pointing accusing fingers, a ce wane ne mai laifi, wannan ne ba mai laifi ba, kai da baka da hurumi a hukumance na gano yadda abin ya faru, ba za ka zama mai yanke hukunci ba. Illa iyaka abin da za mu tsaya mu kalla, mu kalli wainar da za a toya nan gaba, mu kalli kuma menene bayanin da zai biyo bayan wannan. Amma common logic wanda kowa yake amfani da shi, wanda yake bibiyar matsalolin da suke faruwa, to zai iya ɗauka cewa kila zaman doya da manja ɗin nan ne da ake da ya haddasa irin wannan. Amma ba zai zama cewa ka tabbatar da akan haka bane. Sai dai mu tsaya mu kalla, mu masu kallo ne, mu masu ji ne. Idan an fito da wata sanarwa nan gaba, tunda wannan labari na tabbata developing story ne, labari ne mai haihuwa, za a iya jin wani ƙarin bayani daga baya. Don haka kada dan mu yi abun nan da ake cewa riga malam masallaci, mu jira lokaci in sun magantu, sai mun fi samun damar kallon abin kallo na tsanaki, a mahanga ta diplomasiyar, a mahanga ta fashin baki. Wala Allah shine zai kara mana hasken mai samu ce game da wannan takaddama da ake magana.
To ai shi kenan. Allah kuma ya haffafa wa abun ruwa. Mita 93.1 a zangon FM, Arewa Radio. Ci gaba, wani ci gaba da muka samu.
aka samu
To, 'yan Nijar, ku dinga kula da bodan ku fa. Kar ku sake bodan ku lagalaga fa.
Ku kawo dakarun sojojinku ku jibga su a bodan tsakaninmu da ku fa. Kar a biye ma.
Alhamdulillah, wannan ya gane gaskiya, Allah dai ya biya ka. Ai in gaya maka, bawan Allah, boda tsakanin Najeriya da Nijar, wallahi har duniya ta naɗe ba mu taɓa wasa da bodan nan. Saboda yanzu magana gada nake ma, kaf Afirka ba mu da ƙasa wadda ba ta son mu, ba ta ƙamnar mu, ba ta son ta ga ci gaban mu, wallahi kamar Najeriya. Najeriya ba ta ƙamnar Nijar ko kaɗan. Shi yasa yanzu mun riga mun gane gaskiya, an yi walƙiya, mun gan ku a hili. Can da sai ka ji ana ɗan Najeriya ɗan uwan ɗan Nijar na, wallahi da ne, ba yanzu bane. Najeriya daban, Nijar daban. Mu yanzu babban burinmu ma shine Najeriya da Nijar a yi katanga ƙarfe kawai. Abin da ya rage kenan. Kuma wallahi muddin Najeriya ba ta rabu da Turawan nan ba, Faransa da Amerika, wallahi zuwa zuwa insha Allah sai an yi katanga ƙarfe tsakanin Najeriya da Nijar. Ba shiga ba fita. Saboda Najeriya ta tusa mu a gaba. Ta sa mana ido, ta sa ma al'amarin mu ido. Ba ta san mu, ba ta kamnan mu ko kaɗan.